Alhamdulillah, kamar yadda muka ce, karamomi na Ibn Taymiyyah da abubuwan da shi ya koyar ko kuma ya faɗe sa a cikin littattafansa mashhurai, wanda babu ba a ɓoye ba ne, kuma duk malamai, musamman ma almajirinsa, ɗalibinsa Ibn Qayyim al-Jawziyya, shi ya tabbatar da hakan, kuma shi ya naƙalce shi, ya rubuta shi a cikin littafinsa. Don haka ‘yan uwa, shi a cikin addini a kullum, a kowane lokaci, matsawar ina idan ana yin adalci ko kuma ana ajiye komai a mahallinsa, to gaskiya za a samu tsira kuma za a samu fahimta. Amma matsawar idan son zuciya da ta'assubanci da in ba nawa ba babu na wani wanda yake da kyau, to a nan tukun al'umma za su samu rashin daidaituwa a cikin al'amarin da ake yi. Ai ilimi ba abu ne wanda ya kasance na ɓoye ba, abu ne na zahiri a cikin littafi. Idan an tabbatar malamai sun yi magana ko kuma sun tabbatar da wannan abu, jumhurin malamai, to kaga babu wani abin da yake cikinsa a ɓoye ko kuma babu wani abin da yake cikinsa wanda ya kasance baƙo, domin baƙuntaka na addinin musulunci daman wannan abu ne ma'aiki ya tabbatar da haka. Kuma kowane zamani za a zo ba za a samu rashin ikhtilafi ba. Akwai saɓani, akwai saɓanin fahimta, akwai ra'ayoyi na mutane. Wannan tun a farko an tabbatar da hakan, saboda malamai da ake cewa wani ya tafi fahimtarsa a kaza, wani ya tafi a fahimtarsa a kaza. Kaga me yasa aka ce mazhabobi, me yasa aka ce mazhab Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbali, amma ba wanda yake da son zuciyar cewar nawan ne shine yake da kyau, babu wani. To wannan duk dai abu ne wanda a yanzu ne ake yi, ko kuma a wannan zamanin ne 'yan mutane suke wannan ra'ayin, amma dai wannan abu ne na malamai, ko malamai sun tabbatar da hakan. Yanzu saɓani da ake yi, ina ji mutane ana ta mun waya, wa'insu suna kira ni, wa'insu suna mun message, wa'insu suna tura mun a WhatsApp da cewar ai me yasa Salatul Fati, ina ma'aiki ya taɓa karanta Salatul Fati, ko kuma Salatul Fati ma'aiki ya taɓa bayyana shi a cikin hadisi ne, ko kuma ta ina shi abin da suke nufi ba. Kaga anan ma akwai rashin adalci. Babu wani malami ɗaya na ɗarikan Tijjaniya tun daga shi samayin Shehu Tijjani da ya fito ƙarara ya ce karanta Salatul Fati ya fi alƙur'ani. Wannan magana ce ana kana jin sa ka san cewa wannan magana ta jahilci da kuma rashin adalci. Don haka duk lokacin da nake ce musu ko kuma nake cewa wanda yake jayayya da karanta Salatul Fati ko kuma wanda yake da jayayya da ingancin Salatul Fati, abu ɗaya ne nake da shi, abu ɗaya ne zan gaya mashi shine me yasa ba zai yadda ya bada lokacinsa mu zauna da shi muƙabala ba? Ai shi wannan jahili, wannan yaron da muke fama da shi shekara da shekaru, ai shi ya san abin da muka taka, muka takama da shi. Mun san ya san cewar muna da Jawahir Ma'ani. Akwai kwanaki da yayi wa'insu ƙarairaye a cikin littafin Jawahir Ma'ani, na fito na karanta wannan wajen, na zo na fayyace mishi, na zo na nuna wa duniyar cewar abubuwan da yake faɗa ba shine abin da yake cikin Jawahir Ma'ani ba. Nake ce masa ya isa ya sa lokaci mu zauna da shi. Ba ai ya sa ma lokaci akan aƙidarsa da ya kasance na hawadis la awwala laha, aƙidar cewar wannan abin da yake ya kasance cikin littafi na Sharh Hadisi Imran musulunci ne ko kuma kafirci. Shin kun gan shi ya zauna wannan muƙabalar? Ba ya gudu ba? Ai a lokacin ya gudu, ƴan uwa. Me yasa ne yake zaunawa? Saboda ya san cewar in an zauna wannan muƙabalar, abu ne fa babu ɓoye-ɓoye tsakani, cewar ina littafin gashi nan, ina wannan wajen gashi nan, to kai zaka karanta abinka, ai duniya za ta gani. In ka ɓata, in ka canza ma'ana ko kuma fassara, wanda suke gani ko kuma wanda suka ga wannan wajen sun san cewa wannan abin da kai ina ashe sharri ne. Ko kuma ni da nake zaune da kai ina mai muƙabala da kai, idan ka faɗi abin da yake cikin saɓanin wannan littafin, zan ce maka me yasa ka fassara wannan wajen? Baka gane ma'anar lugga ba, baka gane abin da yake nufi ba, to ga ma'anarsa. Ya san hakan ne ai ya gudu, ya gudu. Kun taɓa jinsa ya nemi muƙabala? Kun taɓa jin yaushe rabuwanku da jin wannan yaron yana mai tahaddi ga 'yan ɗarika ko kuma 'yan miskiniya cewar su zo su zauna da shi muƙabala? Yaushe rabonku da ji wannan abin? Ba kwa taɓa jinsa, sai dai kawai ya fito bayan fage ya zauna wai a kira shi a waya. Kaga yadda suke yaudaran mutane da kuma nuna abin da suke yi a cikin ƙarya da kuma ha'inci. Ai abu mai sauƙi ne, kai kana tabbatar da abin cewar abu ne abin da ake yi gafa abin da yake nufi. To me yasa ba za ka fahimci wanda yake da jayayya a tsakaninku ba? Ba za ku taɓa jin sa yana neman muƙabala ba, saboda ya san cewar in ya zauna wannan muƙabalar tsakanin nafiyu da kuma abin tasbit, in ma ya kore, in ma ya korar da wannan abin da yake nufi ko kuma ya tabbatar. To kaga wannan zaman akwai tsada sosai, wannan zaman zai yi wuya. Shi yasa akwai ƙarairayin da ya faɗa, akwai ƙarairayin sa da yanzu haka na tattara su na sa saboda evidence, ko da a gaba in muƙabala ta kai, in lokacin da muka zauna ya yarda da wannan zaman da muka sanya da shi, zan nuna mishi ya yi ya kare ya nasabta wa Imam Nawawi ƙarairayensa, kuma akwai inda ya ɓatanci da cewar wai man qala la adri a kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam a kana da sauransu. Wa'annan ƙarairayi na larabcinsa ina da shi. Akwai kuma nasabta Ibn Rajab da cewar shi ya riga ya yi rayuwa kafin Ibn Taymiyyah. Mun tabbatar mashi da wannan maganar cewar jahilci ne, ƙarya ne, bai san ma cewar Ibn Rajab ya zo ya rayu bayan rasuwan ma Ibn Taymiyyah da shekaru aro aro ba. Daga ƙarshe tukun ya zo ya ce wa mutane, a ina neman ahuwa a cewar na nasabta Imamu abin Ibn Rajab abin nan kafin Ibn Taymiyyah, wannan magana na kuskure ne. Kaga an taɓa bayani wanda baka san ma tarjamansa, baka san lokacin da ya zo ya rayu ba, baka san lokacin da ya zo ya yi addini ba. To wai kai wannan kana da'awar cewar ka san wani abu? Shin wa'annan abubuwan da kake faɗa a cikin social media wajen da jahilai, akuyoyi, tinkiyoyi suke zaune da kai a gabanka, kai ma tinkiya ɗan uwansu, ba ku san inda ilimi yake yi abin nan yake wajen ba, kuna zauna kuna taɓata lokacinku, wai ku wannan za ku yi magana a cikin ilimi? Eh, in ya isa ya amsa muƙabalar mana, ya amsa muƙabalar. Na yadda duk waɗansu matsaloli, duk wani matsala masail da yake so ya yi magana a kansa a cikin Jawahirul Ma'ani ne ko kuma a wajen Jawahirul Ma'ani ne, matsawar abin ya shafe mu, to ni na amsa masa muƙabalar ta yin wannan muƙabalar, ya zo mu zauna mu tsaya daga inda muke wancan muƙabalar da muka bar shi na baya, mu zo mu sake yin tatbikinsa, mu zo mu sake yin tajdidinsa. Saboda ya tsoratan da kai ɗin nan fa, wallahi ka san fa abin da muka taka da shi, ka san abin da muka takama da shi. Shi yasa ƴan uwa, ku kwantar da ma hankalinku, ire-iren wa'annan yaran karnukan jahilan nan ku bar mu da su. Mu mun san yadda za mu yi mu lallaɓa su, mu san yadda za mu zo mu baro da su inda wannan ramin da muke so mu kai su. Saboda har yanzu wallahi su jahilai ne, har yanzu ba su ɗauki hanyar makaranta ba. In ka isa ka ɗauki hanyar makaranta, ka zo ka fassara min abubuwan da zan karanta maka a yanzu, abubuwan da malamanka su suka rubuta suka tabbata a cikin littafansu, zan karanta muku one by one. Na farko, shi Ibn Taymiyyah da kuke ganin sa ƴan uwa, wani tali ya rubuta wannan littafi a littafi Asari Masul ala Shatimi Rasul, da ya kamba ma'aiki, ya tabbatar da abubuwan da sufaye suke tabbatar wa ma'aiki wajen girma da kuma illar sakin baki a janabinsa. Wannan littafi na Asari Masulul nan, abubuwan da ya faɗa sakin baki akan janabin ma'aiki da Ibn Taymiyyah ya rubuta ba, saboda ba su yadda ba. Don haka wayannan kuke ganin sa yara da suke wa'yansu abubuwa na jahilce-jahilce, Da kuma abubuwa na ƙarairayi da sauransu da jahilcin da suke yi, wallahi ba don komai ba, suna suke so. So suke so su yi trending, so suke yi su samu likers da kuma viewers. Shi yasa suke yin su ɗauki hoton wani malami ko kuma wani shehi ko kuma su sa kasetinsa su yi masa radi. Wallahi ba don komai ba ne, don su samu ɗaukaka, su fake da wannan cin mutuncin da suke wannan malami, kawai su samu ɗaukaka, su samu suna ne, suna kawai suke so su samu. To mun sani, kuma mutane sun san su, ƴan uwa sun san su, kuma sun gane su. Don haka yanzu abin da nake so na yi magana a kansa, kuma zan buɗe layin kira, shine ku ji wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Duk wai ɗan izalan da zai kira ni ko kuma zai kira ya ta'aliki, ya kira ni akan wannan magana na Ibn Taymiyyah da yake cewa a cikin littafin na Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya kawo shi a cikin I'lam Muwaqqi'in da kuma cikin Miftahu Daris Sa'ada, da ya nasabta wannan matsayi da kuma karaman wannan shi Ibn Taymiyyah cewar wa shahidtu Shaykh al-Islami qaddasa Allahu ruhahu idza a'yatuhu al-masailu wastas'abat alayhi farra minha ila at-taubati wal istighfari wal istighasati billahi wal laja'i ilayhi واستنزال الصواب من عنده واستفتاح من خزائن رحمته، فقلما يلبس المدد الإلهي أن يتتابع عليه مدا وتستلف الفتوحات الإلهية إليهن أو إليه بأيتهن يبدأ. Kaga wannan maganar yake cewa wani lokaci Ibn Taymiyyah na sha gani cewar na gansa, na shaida cewar Ibn Taymiyyah idan matsaloli ya masa yawa, idan abubuwa ya zo ya masa yawa, wastas'abat alaihi, kuma ya sun zo sun yi mishi nauyi, farra minha ila tauba, sai ya je tuba ga wajen Allah madaukakin sarki, ya gudu ya je yayi tuba, ya je yayi istighfari, wal istighasati billahi, ya je ya nemi taimakon Allah, wal laja'i ilaihi, kuma ya je yayi wa Allah kukansa. Bayan haka wastinzali sawabi min indihi, bayan haka ya samu saukarwar gaskiyan wannan abin da yake ciki na wannan hali na kunci da kuma hali na wannan nauyin da yake ciki. Faqallama yalbasul madadul ilahiyyu, wannan madadi na Allah da yake saukar masa na Ibn Taymiyyah, wannan madadin an ya tataba ilaihi maddan, yadda yake zuwa masa wannan madadin bai san ma ta wanne zai fara shi ba. Har ma yake cewa wa tastaliful futuhat, kofofi na futuhat, na abubuwa na fatuhohi na Allah yake zuwa masa, bi ilaihi bi ayyatihinna yabda, ta wanne ƙofa ma bai san yadda, bai san ma ta wani ƙofa zai fada, zai faɗi, ma'ana ta wani ƙofa zai fara wannan nemar wannan sawabi da kuma wannan madadi da wajen Allah madaukakin sarki da yake zuwa masa. Ku ji wannan maganar, wa tasdalifu futuhatul ilahiyatu ilaihi bi ayyatihinna yabda. Kaga wannan abin kadai ya nuna cewar Ibn Taymiyyah akwai wani futuhat, akwai wani madadi wanda yake saukar masa a sama, har wannan madadin yake saukar masa bai san ma ta wanne fuska zai fara wannan shayarwar wannan madadin ba. Kaga ƴan uwa, inda wannan maganar an same shi a cikin littafi na Jawahir Ma'ani ko kuma a cikin littafi na sufaye ƴan uwanmu ne, za su ce gafa wahayi yake saukar musu, gafa yadda madadin Allah yake saukar musu. Wannan abin in ba annabi ba, ta ya wanda abun nan wani zai yi da'awar cewar wai har madadi na Allah yake saukar masa? Kaga idan wallahi wannan maganar a cikin littafi na Jawahir Ma'ani, sai kun ji wani fassarar da za a yi masa, sai kun ji wani kuskure da za a yi masa cewar wannan maganar cewar wahayi ne zai saukar musu. Ku ji wannan maganar ƴan uwa dan Allah. Wastinzali sawabi min indihi wastifta'i min khaza'ini rahmatihi, min khaza'in, wastiftahi min khaza'ini rahmatihi. Wai fatuhin Allah, fatuhohin Allah yana buɗe wa Ibn Taymiyyah wannan fatuhohin na rahama ne a cikin ma'ajiya na akwati. Khaza'in, in an ce khaza'in me ake nufi? Ma'ajiya ne. Wannan ma'ajiyar rahamati, abin nan rahmatihi, mana rahmatu rabbihi aw rahmati rabbihi, daga cikin rahamomin Allah.
Yake fito yake buɗe mishi wannan madadi na rahama ko kuma na wannan futuhat. Har ma wai yake cewa wa tastaliful futuhat, me istilaf ko kuma mene abin nan wannan istilaf da wannan futuhat da yake fitowa ko kuma yake buɗe wa Ibn Taymiyyah, har ma wannan zai sanya masa cewar wa tastaliful futuhatul ilahiyatu ilaihi bi ayyatihinna yabda. Kawai wannan 'yan izala su fito su karanta mana, su fassara mana menene yake nufi, me Ibn Taymiyyah ko kuma me Ibn Qayyim yake nufi, in ba wahayi ne ake saukar masa ba. Wannan madadi da Allah yake saukar wa Ibn Taymiyyah, wannan madadi na wahayi na tsansa, wannan madadin da yake saukar masa har ma ya kasa wannan wanne ne zai fara daga cikin wannan madadin na Allah da yake saukar masa ba. Kaga wannan abubuwan dole su fito su karanta mana, su fassara mana me yake nufi. Bayan haka ku ji wannan maganar na Ibnu Qayyim da ya kawo a cikin Miftahu Dari Sa'ada. Wannan maganar ‘yan uwa, ai kuna ji suke cewa Shehu Tijjani ya ga ma'aiki a zahiri ƙuru da ƙuru, ma'aiki ya bashi salatul fati, har ma yake cewa yayi wannan salatin, cewar wannan salati ne daga gare shi da sauransa, har ma suke yi inkari ta ya za a ga ma'aiki a zahiri, a zahiri a gan shi, a karɓi wani abu, wannan ba zai yiwu ba da sauransu. Kuma akwai dalilai dubunnai, saboda su ba dalili suke so ba, ba sa son aya, ba sa son hadisi, ba sa son maganganu na malamai magabata na Ahlus sunna, wanda su suka ga sun ga ma'aiki ya ba su wa'insu abubuwa. To gashi za mu kawo muku malami daga cikin malaman Ibn Qayyim al-Jawziyya da wai shi har ma ya yi magana da Allah kai tsaye, Allah ya yi mishi magana, kuma shi ma ya yi wa Allah magana, maganarsa Allah ya ji. Ku ji wannan maganar a cikin Miftahu Dari Sa'ada, yake ce mana wa haka ba'dul arifin. An karanta wannan hikayar daga cikin ba'dul arifin, har ma yake cewa daga cikin wani bawa ya kasance arifi ne wanda ya san Allah. Shi yake cewa annahu qal, shi wannan bawar yake cewa Ibnu Qayyim Jawziya shi yake faɗi wannan magana a cikin ina, a cikin littafinsa. Wani littafinsa? Miftahu Dari Sa'ada. A wani shafi? Shafi ta 300, ta 320 da abin nan 28. Ku ga wannan littafin, na yi screenshot ɗinsa a cikin wannan littafin. Ga wannan shafin shine. Kaga kun ga ƴan uwa wannan shafin, idan wanda suke gani wannan shafin, bari zan sa muku wannan shafin, kada ma su ce ba mu kawo musu wannan wajen ba, kada ma su ce ba mu kawo musu wannan wajen ba, bari mu sa musu wannan littafin saboda su gani su karanta wannan wajen, don saboda mu samu a dalilin. Kaga har ma yake cewa wannan bawar arifi ne, abidi ne da sauransa. Ku ga wannan maganar ƴan uwa, ku ga wannan maganar. Aha. Ku ga wannan maganar, yawa gashi wannan maganar. Ƴan uwa, shin kuna ganin wannan maganar? Duk wanda yake gani da Allah ya duba mana, bai zan karanta muku ɗaya bayan ɗaya ku ga wannan wajen. Kaga shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ce mana wa haka ba'd al-arifin, an rawaice ko kuma an hakaito daga cikin bawan Allah arifi ne, annahu qala, shine yake cewa tuftu fi lailatin matiratin shadidati zulma. Wani lokaci na yi tsawafi a cikin dare wanda wannan daren ya kasance akwai hadari kuma ana ruwa, wannan daren ya kasance akwai duhu mai duhun gaske. Ya kasance wa qad khala tawaf, bayan na zagaya tawafi gidan Allah, wa tabat nafsi, sai zuciyana ko kuma Allah ya sanya min cewar na so na tsaya a wajen abin nan al-multazam, ya ce fa waqaftu inda al-multazam, bayan na tsaya a wajen multazam, wa da'awtu Allah, sai na roki Allah madaukakin sarki, fa qultu, sai na ce a wannan lokacin, Allahumma asimni hatta la asik, Allah ka kiyaye ni kada ne maka sabo. Kaga wannan addu'ar tana da kyau kuma babu wani illa a cikinsa, domin ma'aiki ma ire-iren wa'innan daga cikin alfazan nan ya yi roƙon Allah, Allah bai taɓa ce masa wannan addu'ar bai dace ba. Kaga wannan addu'a ai babu illa a cikinsa. Me? Allahumma ya Allah i'simni, ko kuma Allahumma asimni, Allah ka kiyaye ni, hatta la asik, har kada ne maka sabo. To bayan yayi wannan addu'ar, fa hatafa bi hatif, sai na ji wani murya. Wannan murya ce na Allah. Inda za ku gane cewar murya ne na Allah, ku ga wannan amsar da wannan mai murya ya bashi cewar anta tas'aluni al-isma, shin za ka roke ni da cewar kada ka yi min saɓo? Wa kullu ibadi, duk bayina in sun tashi, yas'aluni al-isma, suna roƙona cewar kada su saɓa min. Fa iza asamtuhum, shin idan na kiyaye su wajen rashin yi min sabo, fa ala man atafaddal, shin wa zan ba wa falalana, wa liman akfir, kuma shin wa zan gafurtawa, ma'ana shin wa zan ba wa wannan falala na gafara. Sai wannan malamin shi yake cewa fa baqitu lailati, har na zauna a wannan dare na innan, ila sabahi, har na waye gari cewar astaghfirullah, ina yin ta istighfari, haya'an minhu, ai dan kunyar wannan maganan da Allah ya yi min a cewar anta tas'aluni isma. Kaga wannan maganar waye? Magana shi ta Allah. Inda za ku gane maganar Allah ai zahiri ne, gashi nan tattaunawa ne tsakanin wannan bawar da kuma Allah. Wannan maganar in ba daƙiƙi abin nan gabiyi kuma abin nan wani in ba zan ce dolo ne, in ba dolo ba ba zai taɓa cewa wannan maganar ba da Allah yake nufi ba. To kaga wannan maganar nasu, su zo su karanta mana, su zo su fassara mana, su zo su gaya mana menene ma'anar wa'innan abubuwan take nufi. Don haka ‘yan uwa, wa'innan mutanen wallahi idan za mu fito muku abubuwan da yake kunsa a cikin littattafansu na abubuwan da ya kasance na karamomi da kuma abubuwan da suke magana wanda hankali da kuma tafakkuri yake yin nauyi a cikin kwakwala, yadda su suke nasabta wa mutane cewar sun mayar da shehinanmu ko kuma sun mayar da shehinansu an abin nan kamar annabi, ko kuma sun ajiye shehinansu a matsayin annabi, su ana musu wahayi, sun mayar da cewar kaza kaza ne, ana yi musu wahayi, suna gama abin nan ma'aiki, wannan abubuwan ƙarairayin da sauransu. To wannan shi gaskiya ne? Wannan gaskiya ne? Kuma Ibnu Qayyim ya inganta wannan maganar, ya ce wannan maganar Allah ne yake so a cikin bayansa, yake zaɓa, yake ba su. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke gaya wa yake in ƴan uwa nake kawo muku. Wallahi idan zan dawo muku abubuwan da yake cikin littafansu na dubunnai da suke nasabta ma'aiki ko kuma da suke nasabta kansu ga abubuwan da in ka ji cewar wanda yake wa hankali nauyi, da kuma su suke nasabta wa'insu mutane da cewar wannan abin shirka ne, bid'a ce ko kuma haramun ne. Don haka ba zan tsawaita bayani ba, insha Allahu zan takaita. Wallahi abin da na ciro shi ban karanta muku daga cikin biyar uku ba, na takaita ne saboda yayi dare, saboda yawancin mutane sun yi bacci. Ina ga zan buɗe layin kira ko da mutum ɗaya, biyu, uku idan sun yi sokaci, ko kuma wanda yake da tambaya, ko kuma wanda yake da ta'aliki sai ya ta'aliki in ya so. Gobe sai mu zo mu gina inda muke, za mu so mu gina shi insha Allah. Wannan layi da muka buɗe ko kuma da muka sa wannan lamban, wanda yake da sokaci ko kuma wanda yake da tambaya zai iya kira wannan layin kai tsaye ya yi tambayansa akan wannan karatun da muka yi insha Allah, abin da ya masa nauyi daga cikin abubuwan da muka karanta insha Allah, don albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa, Abin da nake so na gaya muku game da wa'innan mutane 'yan Izala, wallahi wa'innan mutanen na farko ba malamai ba ne. Bayan ba malamai ba, ba su da adalci. Ba adalci suke da shi a gabansu ba, ba musulunci ne a gabansu ba. Suna fakewa da kalma ta sunna, ta sunna, ta sunna. Wallahi yaudara ne, tsantsan yaudara ne. Domin kalimatun, kalima ce, kalimatu haqq, kalima ce ta gaskiya, amma yuradu bihal batila, ko kuma yuradu bihil batil. Abin da yake nufi ko kuma abin da suke nufi a cikin wannan kalimar wallahi ƙarya ne. Domin adiya'un mutane ne masu da'awa ce. Domin mun san cewar malamai suke cewa in mutum ya yi da'awa, in wannan da'awar bai tsaya a wannan ƙa'idar da yake yin da'awa da shi ba, to me? Da'awa ce ta banza, da'awa ce ta banza. Don haka ‘yan uwa, a bar ku kwantar da hankalinku. Mu a bar mu da su, mu mun san yadda za mu yi su, mu mun san yadda za mu karkato su, za mu koya musu hankali. Mun san abubuwan da in mun faɗa musu wallahi za su ji, za su fahimta fiye da yadda ku kuka fahimta. Kawai dai suna abin nan, suna dai rufe-rufe kuma suna rufa-rufa ne saboda ba da komai ba ne, dan saboda su karkatar da hankalin jahilai, saboda kada jahilai su fahimce su. Amma mun san cewar yaudara ce, ba abin da suka sani. Me yasa mu muna ba ma jin tsoro a zahiri da kuma baɗini muke neman su muƙabala, mu ce su zo su zauna, mu zauna da su muƙabala, mu zo mu zauna da shi muƙabala. Shi wannan yaron naku jahilin da kuka sa shi, da ko karatu baya jan daidai, ko baƙin nan baya iya jan shi daidai, to wannan yaron kun sa shi, wai shi yake muku, ko kuma me shi yake yi muku, ko kuma shi yake fake ku, yake fakewa yana ringa cin mutuncin malamai. To wallahi an gudu ba a tsira ba. Ba ku san mutane ko kuma in ce samarin da suke tsaye wannan abin nan wajen filin dagan nan da suke jiran su. Saboda wallahi za mu koya musu hankali, za mu koya musu hankali fiye da yadda suke tsammani, fiye da yadda suke tsammani. Don haka ‘yan uwa, zan yi iktisari insha Allah. Wanda yake da abin magana ko kuma yake da tsokaci zai iya kira kai tsaye yanzu kafin insha Allah mu naɗa kayanmu. Insha Allah gobe za mu yi sanarwa kuma za mu zo mu yi karatu. Ina ga wannan ma ba mu sanarwa ba, shi yasa mutane yawanci ba su lura cewar karatun zai iso musu a kai tsaye ba. Amma na so ɗan Izala ko da ɗaya ne ya zo ya kira insha Allahu, ya zo ya faɗi abin da yake da faɗa ko kuma yake so da shi wajen tsokaci insha Allahu. Amma dai na buɗe muku hanyar kira, wanda yake da tsokaci insha Allahu zai iya kiran wannan layin mu kai tsaye insha Allah. Duk wanda yake da abun tambaya insha Allahu zai kira mu kai tsaye a daidai wannan lokacin. Lambar da muka sa insha Allahu zai ɗauka ya kira albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka wa'innan mutane ‘yan uwa, kamar yadda muke gaya muku, wallahi ku bar su, jahilai ne. Jahilan ma a cikin jahilan ma na ƙarshe ne. Ai shi wannan yaron da muka sa muku, ko kuma in ce muke neman shi muƙabala, wannan shi yaron ai shi ya san abubuwan da ya faɗa, shi ya san ƙarairayin da ya faɗa, shi ya san jahilce jahilcin da ya faɗa. To wayannan abubuwan ya san cewar in mun zauna wallahi dole sai ya yi ikirarinsa, dole sai ya tabbatar. Kuma za mu yi masa titsiyewa sai ya nuna abubuwan da yake yi ina ne. Domin mafi girman abin da suke takama da shi shine aƙida. To shin Izala tana da aƙida ne? A cikin duk kasan Afirka nan akwai wani ɗan izalan da ya isa ya yi magana a cikin aƙida? Kuna samman a gabanmu? Matsawar wannan aƙidar su ta hawari suna yana nan, wallahi ba su da aƙida. Ba su da aƙida. Ba su da aƙida a gaba ko a baya ko a kusa.
Ba su da akida. Don haka akwai waƴansu suke kira, ina ga ko network ɗin ne yake sa wayan yake kasewa, amma dai insha Allah har yanzu layin a buɗe, duk wanda yake da abin magana zai iya kira.
Tafiya Alkasim ke magana daga Abuja.
Masha Allah, dan uwa, wani tambaya ne kake da shi?
Tambaya ta ita ce akan wannan da akan
Na'am.
Tambaya ta ita ce akan maganar da Malam Bala Lau ya kan huɗu ba.
Na'am, na'am.
To shi yake sa zai ji hankali akan abin da ya yi, gaskiya abin da ya bai dace ba, ba ɗaya kuma ba.
Na'am.
A ji hankali akan abin da ya yi.
Na'am. To insha Allah wannan shine tambayar naka?
Insha Allah.
To ba kuma insha Allah. Duk da tambayar naka ba tambaya ne da ya kasance a cikin maudu'insa da muka yi magana ko kuma maudu'in da muka tattaunawa ba. Wannan ɗan uwan ya kira wai yana cewa abun da shugaban 'yan Izala Bala Lau da ya fito yi magana bai dace ba. To wannan ba maudu'in da muke tattauna ba shi ba, amma insha Allah za mu yi tsokaci kaɗan kafin mu tashi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amin, salamu alaikum, akramakallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, wa ke magana?
Sunana Bashir Awal, akramakallah.
Masha Allah, Malam Bashir, a wani gari ake kira?
Ina kiran ku daga Katsina State, Dandume Local Government, daga garin Tumburkai.
Masha Allah, daga Katsina. Na'am, dan uwa, wani tambaya ne?
To, dama mu mun kira mai maku fatan alhairi da godiya.
Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske.
Da addu'a.
Allah ya saka, Allah ya karɓi addu'an.
Allah ya kama mana hannuwan mu gabaki ɗayan mu, ya mana jagoranci.
Amin ya rabbi, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sannan akramakallah, wannan sai an tashi da gaske, ba Allah ba ne gaban su, a tashi a jajirce.
Ƙwarai ƙwarai da gaske, alama ya nuna cewar
Ba gaskiya suke so ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Don haka ya kamata a tashi a jajirce a ceci mutane. Wa'insu wallahi ba wai ilimin suke da shi ba, wannan social media ita ke su za su ɗauka kamar Allah suka dosa, kuma ba Allah suka nufa ba.
Wallahi wallahi, wannan shine abun takaici ƙwarai.
To da Allah muna roƙo duk wayansu mutanen mu a fito ta ko ta ina a yada da'awa.
Insha Allah.
Ta nasiha.
Insha Allah, insha Allah. Albarkan ma'aiki sassa, Allah ya saka. Mun gode Malam Bashir, Allah ya saka.
Kuma muna bara addu'o'in ku, musamman mu mutanen Katsina da Zamfara, irin yanayin cikin halin da muke ciki.
Ubangiji Allah, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba da zaman lafiya a duk ƙasashe wanda musulmai suke, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yaye mana wannan masifa.
To amin amin, kuma muna roƙo a yi ma malam, a yi mana ziyara gurin shehi.
Insha Allah.
Muna bara addu'o'in shi.
Masha Allah, insha Allah zai je, insha Allah, albarkan ma'aiki.
Allah ya mana jagoranci, Allah ya mai biya mana bukatocin mu na alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, Allah ya saka.
Ya mana
Barakallahu fikum, masha Allah, jazakumullahu khairan, masha Allah.
Mana addu'a, muna kasuwanci, Allah ya taimaka.
Allah ya baku buɗe, Allah ya karfafe ku, barakallahu fikum. Masha Allah, mun gode ƴan uwa. Wannan ɗan uwa shi ma ya nemi addu'a kuma ya yi mana fatan alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya amsa mana duk abubuwan da ya kasance na alkhairi. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasar musulmai don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, daidan ka cewar kai ɗan ahalin sona ba ɗan ahalin sunna na gaskiya ba, domin shi ɗan ahalin sunna ba zai taɓa yadda a ci mutuncin ma'aiki ba, ba zai taɓa yadda a ci mutuncin ma'aiki ba. Wannan magana da Lawan Triumph ya faɗa wallahi kafirci ne. In kun yadda ko ba ku yadda ba, cewar kafirci ne. Kuma in kun yadda kuma kun zama kafiran. Kuma wallahi in ba ku musulunta ba, in ba ku tuba da wannan aƙidar nan ba, wallahi za ku je a gaban Allah ba ku da addini, ba ku da tauhidi, ba ku da musulunci. Ba zai taɓa yiwu a ci mutuncin ma'aiki, ai su'ul adabi a janabi ma'aiki ku zama musulmai ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ku da iyayenku Ibn Taymiyyah har ku gangaro akan Abdul Wahhab din da sauransu gaba ɗaya, wallahi wannan janab ɗin nan ku taɓa shi ku tsira, wallahi ba ku isa ba. Kuma kuna kan wannan aƙidar Matsawar ba ku tuba, wallahi za ku je laran lahira ba ku da musulunci. Allah ba zai taɓa karɓar musuluncin ku ba, domin ku kafirai ne, kun raina janabi ma'aiki sallallahu. Allah ya gane da mu. Ya wane wani yana kira, insha Allah bari mu ɗauka. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Rahmatullah, Bashir ne ya dawo. Da Allah manta ne na ce da Allah a tambayar mana mutanen nan, akramakallah.
Na'am.
Wai su dama mutanen nan ba tsakaninsu da Allah da Annabi suka yi wannan aikin ne ya ga Abdul Jabbar, akramakallah?
Wallahi fa.
Eh, akramakallah.
Insha Allah wannan dole sai an yi magana.
Dan Allah a tambaye su, kamar irin su suka fi Malam Kabiru da suka shiga da sun Rijiyar Lemo wancan. Da suka shiga aka yaƙi Abdul Jabbar. Duk abubuwan da suka faɗi yau kuma ba su tsoron Allah, yau su ne suka fito, ɗan uwansu ya fito suna ba shi kariya.
Wallahi.
Amma in ka kalli bidiyon na Abdul Jabbar, ka kalli irin abubuwan da suke faɗi, yau ba su jin kunya su kalli wannan bidiyon.
Wallahi, wallahi.
To dan Allah muna roƙo a tambaye mana. Wai dama ba tsoron Allah ya sa suka yi wannan?
Insha Allah. Ba kuma insha Allah, insha Allah. Ai wannan alamun su ne ko wannan halin su ne. Su ba wai dan addini fa suke yi ba, ba dan kuma ma'aiki suke yi ba. Suna kare tafiyar su ne. Ba sa so ƙungiyar su ta rushe. Domin su gaba ɗayan su rundunar izala, ai shugaban su ba Balalau ba. Waye sama da Balalau?
Babu shi.
Balalau malami ne? Ai ba malami ba ne. Kawai wani ne aka sa shi kawai da dan kwangila ya dan ya samu wani abin sa. To dan Allah su ba su da malami dattijo ko kuma in ce wanda yake da alfarma da daraja a kalle shi cewa wannan madubi ne kuma hasken al'umma ne a cikin 'yan izala, wallahi ba za ka samu ba. Duk saboda abin nan mutane ne wanda ma'aiki sallallahu yake ce ma sinuna hadda, masu ƙananun shekaru ne wanda suke fitowa su nasabta kansu, yastannuna bi gairi sunnati. Ma'aiki yake cewa suna nasabta kansu ga sunnata amma ba akan sunnata suke ba. Suna cewa wa yahtaduna bi gairi hadi, mu 'yan shirya ne amma ba akan shirya ta ba. Yake ce ta'arifu minhum wa tunkir, in ka san su ka bijire musu, kada ka bi su. Ma waye ma Huzaifa yake cewa, har ma'aiki yake cewa shin shi Huzaifa yake cewa in adrakani, in wannan zamanin ya zo min, shin me zan yi na samu tsira? Yake cewa talzamu jama'atal muslimuna wa imamahu. Yake cewa ka je ka lazimci jama'ar musulmai, rundunar musulmai da kuma limamin wannan garin ko kuma wannan ƙasar, wa imama. To a cikin wannan ƙasar, musamman ma Najeriya, waye ne limami wanda za a ce wannan shine mafi girman daga cikin dattijai da kuma mutane da wanda suke da alfarma, malami ne? Ai an san su, irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan zamani da suke raye, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ba su ne limamai ba, ba su ne muftoci ba. Kuma jama'atul musulmai ne wanda suna da jama'an da babu wa'insu kungiyoyi da suka kai wannan matsayin wa'annan mutanen. Ko wallahi an raba an kasa kashi 10, ba su kai mu kashi 1 ba a hada izalan da sauransu gaba ɗayansu. Kawai dai yaudara ne. Daman shi kogin ƙarya shaiɗani yana karfafawa, saboda shi ko dujal in ya fito ma ai yana da mabiya. Ai shi mu don haka to duk Boko Haram da 'yan izala da Da'ish da sauransu gaba ɗaya mabiyan ƙungiya ɗaya ne. Duk in sun tashi suna cewa Shehul Islam, suna cewa Abu Ibn Abdul Wahhab da sauransu. Wannan su ne mabiyansu, su ne malamansu. Akwai makarantunsu wanda har yanzu mun sani a cikin garin Maiduguri nan, Madrasatu Ibn Taymiyyah na shi Muhammad Yusuf ɗin. Ainihin da'ira ne na abin nan na Ibn Taymiyyah. A wayannan mutanen ba ƙare Ibn Taymiyyah suke yi ba, ba daren su ba ranan su.
Haka yake.
Eh, wannan su ne aqidar su. In sun fito duk abin da Ibn Taymiyyah yake, wallahi a wajen su yana daidai. Ba za ka taɓa jin ɗan izala kama daga shi Rijiyar Lemu da ƙasa da su gaba ɗayan su za su ce ga fa ƙarairayin Ibn Taymiyyah ko kuma ga matsaloli da Ibn Taymiyyah ya bijirewa addini ba. Amma shin babu ne? Me yasa na su Shehu Tijjani kuma na shehinne suke fitowa suke Wai ga kafir, har ma suke cewa ƙarairayi da kuma kafirce kafirce.
Na'am akramakallah.
Shin duk abin da suka faɗa babu ɗaya wanda yake da gaskiya ne?
Babu akramakallah, Allah ya saka.
Me yasa ba za su ɗauki ko da ɗayan gaskiya su ce ga gaskiyan Shehu Tijjani ba?
Na'am, na'am, na'am.
Me yasa in akwai ƙaryan Ibn Taymiyyah ko ɗaya ne su fito su ce ga ƙaryan Ibn Taymiyyah?
Gaskiya ne akramakallah.
To ko shin Ibn Taymiyyah masumi ne, annabi ne?
Ba masumi ba ne akramakallah.
To don haka in ba masumi ba, shi ma makaryaci ne, yana da ƙarairayensa. To a fito a bayyana ƙaryan Ibn Taymiyyah kamar yadda an fito an nuna ƙaryan wa'insu shehinai. In ba haka ba, to dukkan su a rufe babin su.
Gaskiya ne. Na'am.
Kowa ya girmama nasa.
Allah ya saka.
Amma wallahi dan izala ba zai yarda da hakan ba.
Haka yake. Na'am.
A shi wanzu akwai ai malamanmu da su har sun so a yi haɗin kai, kowa ya girmama fahimtar ɗan uwansa, kowa ya girmama malamansa, amma shin sun yarda da wannan abin?
Ba su yadda ba akramakallah.
A ba ma shi shehin nan ba, ai yanzu ma'aikin ma bai tsira ba.
Bai tsira ba akramakallah.
To don haka wallahi wa'annan mutanen ba musulunci ne a gabansu ba, ba sunna ba a gabansu ba, ƙarya ne da kuma iskanci da jahilci.
To Allah ya saka da alheri.
Don haka mu za mu yi maganin su, kuma in sun isa ga lambar mu, su yadda mana mu zauna da su muƙabalan, su yadda su kira, ko a yanzu su kira su karanta abin da mu yanzu mun na karanta din.
Allah ya kama hannu. Ya ba su ya.
Don haka wallahi ba za su iya ba.
To Allah ya saka da Allah ya ƙarfafa mu.
Allah ya datar da mu. Mun gode sayyidi Allah, masha Allah.
Allah ya jagoranci.
Barakallahu fikum. Masha Allah. Ƴan uwa, kaga wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da nake gaya muku cewar ƴan izala. Wallahi izala ƙarya ce, izala yaudara ce, izala gidan raina matsayin ma'aiki ne. Izala ba su da addini. Domin ba zai taɓa yiwu wai don kare tauhidi ka kushe ma'aiki ko kuma ka kushe kai rashin ladabi ga ma'aiki sallallahu kuma kasira ba. Wannan ba zai taɓa yiwu ba. Wannan ba a san shi a cikin musulunci ba. Wani ɗan uwa shi ma ya kira, bari mu ɗauka wannan layi insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah, wa ke magana?
Akramakallah, an wuni lafiya.
Masha Allah, lafiya ƙalau, wa ke magana?
Almajirin ku ne Malam Hassan ne yake magana.
Masha Allah, sannu Malam Hassan.
Lafiya kalau ka akramakallah, kuna ƙoƙari da wallahi.
Masha Allah, Allah ya saka.
Kuna hidima wallahi, ku ne sojojin ma'aiki.
Ai wannan wajibi ne, kuma shine abin da musulunci ya umarce musulman da suka yi iya suke da dama ko kuma suke da ikon hakan.
Wallahi insha Allah kuma za mu yi nasara insha Allah.
Insha Allah wannan ai wannan ai duk mun Allah ma ya yi alwashin hakan a cikin nassin Alkur'ani da cewa in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum.
Allah tabbata insha Allah. Insha Allah. Nam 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 nam.
Wa yansuruna Allah aw wa yansuruna Allah madaukakin sarki ma yake tabbatar da cewa nasaransa yana kan wanda suka nasarci Allah. To nasaran Allah ko kuma nasarcin Allah shine nasaran addini.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, wallahi haka ne.
Allah ya saka muku da alkhairi mu ma.
Amin.
Barakallahu fikum.
Kuna ƙoƙari sosai.
Masha Allah, jazakumullahu khairan.
Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, mun gode, barakallah. To sunnu ala san.
Insha
Masha Allah, barakallahu fikum. Dan haka yan uwa, insha Allah za mu fito muna ringa koyar da abubuwan da yake zama yana da duhu a cikin yan uwa mutane, bayansa akan abin da muka yi karatu. Insha Allah fa babu maftuhun, zai zo ya kira ya sokacinsa ko kuma ya zo ya tambayansa akan abin da muka yi magana akan sa. Wannan insha Allah mun ba da dama hakan, kuma ko da ba yanzu ba insha Allah ko da gobe za mu sake zuwa mu zo mu yi ɗan yi fashin baki, mu zo mu yi abin da insha Allah za mu ɗan tabbatar da abin da yake ciki a cikin ilimi da kuma abin da yake muke so mu fayyace shi. Don haka akwai abubuwa da dama insha Allah za mu fito duk za mu yi magana. Akwai bidiyoyinsa da kuma abubuwan da ya kasance har ma yake sawa a cikin sakiyan sallah, har ma akwai baiti shi in ka yi misali, in ka yi inkarin cewar karanta salatul fati, kana cewa salatul fati duk wanda ya karanta salatul fati ƙarya ne ko kuma kafirci ne, wannan jahilcin naka in ya kai intaha muntahal juhala. To abin da zan gaya maka shine a nan, Na farko, ai shi Ibn Taymiyyah baitin da Mutanabbi, baitin da kafiri ya yi shi ga wani shugaba, Ibn Taymiyyah ya ji daɗin wannan baitin, yake sanyawa cewar wannan baitin ya dace a ba wa Allah, ko kuma wannan matsayi ne na Allah, ya dace a jingina wa Allah Maɗaukakin sarki, har ma yake sa wannan baitin a cikin tsakiyan sujadarsa. Ku ji wannan maganar a cikin Bidaya wan Nihaya. A cikin Bidaya wan Nihaya, Ibn Kasir ya nakalce daga wajen Ibn Qayyim al-Jawziya cewar yake cewa wannan baitin ku ji shi kafin na karanta muku maganar Ibn Qayyim, yake cewa ya man aludhu bihi fima u'ammilu aw fima u'ammiluhu wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu la yajburu an-nasu azman an takasarahu aw an takasarahu wala yahiduna azman anta jabiruhu. Ku ji wannan baitin da kyau. Ya man aludhu bihi fima u'ammiluhu wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu la yajbiru an-nasa azman an takasarahu aw an takasaruhu wala yahiduna azman anta jabiruhu. Wannan baitin me Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa? Wa kad balagani, shi Ibn Kasir din yake cewa wai wa kad balagani anna shaykhin al-allama, shehin mu malamin mu Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah au Ahmad ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya kasance wannan baitin yana ishara, yana yin istishhadi, kana yunkiru al-Mutanabbi hadhihi al-mubalaga, yana yin inkari, yana inkari ga Mutanabbi wajen mubalaga, wajen wuce gona da iri da yayi a cikin wannan baitinsa. Wannan baitin wa yaqulu, har ma yake cewa inna ma yasluhu hadha li janabillahi, wannan baitin ya dace a nasabtawa janabin Allah maɗaukakin sarki da cewar wa akhbarani allamatu, har ma yake cewa Ibn Qayyim al-Jawa, wai Ibn Taymiyyah Shamsuddin yake cewa sami a Shaykh al-Islam aw sami a shaykha, ya ji cewar Ibn Taymiyyah rubbama qultu hadaini al-baitaini, wannan baitin fi sujudi, a cikin sujudar sallah yake karanta shi. Wannan baitin ya kasance Ibn Qayyim al-Jawziyya yana sanya shi a cikin sujudar sallah. Innama yaslu hadha li janabillahi azza wa jalla. Wa akhbarani allamatu Shamsuddin bin Qayyim rahimahullah annahu sami'a shaykha yaqulu rubbama qultu hadaini al-baitaini fi sujudi. Wannan baitin Ibn Taymiyyah ya kasance yana sanya shi a cikin sujjadarsa na sallah. Kaji baitin da kafiri ya karanta shi ga shugabansa, amma wai Ibn Taymiyyah yake ɗaukan wannan baiti ya sanya shi a cikin sujadarsa na sallah wajen ba wa wannan baitin ga janabin Allah, ya nasabta wannan baitin ga Allah cewar wannan baitin ya dace a faɗa wa Allah maɗaukakin sarki. Don haka wayannan mutanen da in sun san abubuwan da aka rubuta a cikin littafansu, wallahi ba su isa su buɗe bakinsu ko da na sakan 5 a gabanmu ba. Wallahi karanta Salatul Fati kana inkarinsa. Gashi Ibn Taymiyyah baitin da kafirin Mutanabbi ya karanta shi a cikinsa da yake yabo wannan, yake yabon wani gardi, har Ibn Taymiyyah ya ji daɗin wannan baitin, ya dace a cewa Allah, a nasabta wannan baitin ga janabin Allah, har ma yana sanya shi a cikin sujjadarsa na sallah. Amma ku kuna cewa wai Salatul Fati karanta shi kaza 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 ne. Kun isa ku gaya a gaban mu? Kun isa ku faɗi wannan magana a gaban mu? Kun isa? Wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba. In izala ba a haife ku ba. Tun daga shi shugaban naku wannan Balalau, katon jahilin nan, katon jahili, gardin nan, wallahi tun daga shi ya sauka wannan kan ƙarshen izala, wallahi ba ku isa ku yi magana a gaban mu ba. Nan haka insha Allah gobe za mu zo mu yi sake yin ta'aliki akan wannan maganganunmu da za mu insha Allah, kuma za mu sake ba da layin kira, kuma za mu yi sanarwa kafin mu zo mu yi karatun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.